الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على هداهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maganar mu a yau tana da alaka da makoci da haƙƙin makotaka, haƙƙin wanda Allah Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa Jibrilu ya gushe ba yana mun wasiya da shi har sai da na yi tsammanin ko zai ba shi gado ne. Makoci shine wanda yake kusa da kai, wanda yake ɗamfare da kai, wanda kake makotaka da shi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sawa'un mumini ne mai tsoron Allah ko wanda yake fasiki mara tsoron Allah, sawa'un ɗan gari ne ko wanda yake baƙo ne, sawa'un na kusa ne mai dangantaka da kai ta jini ko wanda ba shi da dangantaka da kai ta jini. Wanda duk yake kusa da kai, to wannan shi ake cewa makoci, kuma yana da haƙƙin makotaka a wajenka. Babu bambanci tsakanin musulmi da kafiri, da mai bautar Allah da fasiki, da aboki da maki, da bako da ɗan gari, da mai amfani da mai cutarwa, ko kuma makusanci ko wanda ba makusanci ba, wanda gidansa yake dab da naka ko wanda yake da tazara da naka, kowannensu yana da nashi haƙƙin da yake wuyanka. Dole ne ka kiyaye wannan haƙƙi. Musulunci ya yi wasiya akan a kyautata wa maƙoci, akan a san yana da wani hurumi, yana da wani kaso na haƙƙi da dole ne a bashi. Allah ta'ala yana cewa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ubangiji yake cewa ku bauta wa Allah, kada ku haɗa wani abu da shi, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye, wa bidhil qurba, da waɗanda suke makusanta da makusantanku, da marayu da miskinai, da makocin da yake da kusanci na jini da ku, da wanda ba shi da kusanci na jini da ku, da abokin da kuke tare da shi, ko kuma ainihin matafiyi, da abin da ainihin hannayenku suka mallaka na bayi. Allah baya son mutumin da yake muktalan fakura, wato mai yawan nuna alfahari, mai ainihin nuna girman kai. Abdullahi dan Umar, Allah ƙara yarda da gare shi da mahaifinsa, yake cewa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana cewa ma zala Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Wato Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya, yana jinjin, yana nuna mun, yana nanata mun haƙƙin makoci, har sai da na yi tsammanin ko zai ba shi gado ne, ko za a ce makoci zai ci gadon makocinsa. Hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Annabi ya ce wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, to ainihin ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama bakonsa, ya girmama maƙocinsa. Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama bakonsa. Wato duk wanda ya riƙe musulunci riƙewa ta gaskiya, ya ainihin lizimci koyarwar musulunci, to wajibi ne ya girmama baƙonsa, ya girmama maƙocinsa, ya kyautata musu, ya yi ƙoƙari ya kiyaye haƙƙinsu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya faɗa a cikin wani hadisi da Abu Shuraih radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito, da yana cikin Sahih Bukhari, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Wallahi ba zai zama mumini ba, wallahi ba zai zama mumini ba, wallahi. Sahabbai suka ce wane ne wanda ya rasulullah? Annabi ya ce wanda makocinsa ba zai iya amincewa sharrinsa ba, wato wanda makocinsa yake zaman ɗarɗar da shi, wannan ba da cikakken imani, wato imaninsa ba zai zama cikakke ba sai ya kasance makocinsa yana nutsa da shi, baya fargabar zai cuce shi. Matukar kana zaune da makoci Makocin yana tunanin kai mai cutar da shi ne ko yau ko gobe ko in an jima. Babu shakka wannan alama ce da cewa imani bai gama kankama a cikin zuciyar mutum ba. Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya ce an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wance fa tana sallah da daddare, tana azumin nafila da rana, amma wa fi lisaniha shay'un tu'zi jiranaha salita, wato a cikin harshenta, wato ba ta iya wa harshenta, tana cutar da makotanta, mai ainihin kakkausar magana ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la khaira fiha hiya fi nar, ba ta tare da alkhairi, wannan ɗan wuta ce. Wato in dai ta mutu akan wannan ɗabi'ar, ta mutu akan wannan ta'adar, da sallarta da take yi kiyamun laili, da azumin taɗawu'i na nafila da take yi, wannan ba zai hana ta ta shiga wuta ba. Sai kuma aka ce da shi ga wance kuma tana sallar farilla, tana azumin Ramadan, tana sadaka da ainihin abin da take da shi na cikui, ba ta da wani abu sai wannan, kuma ba ta cutar da kowa. A wata ruwaya ce wala tu'zi bi lisaniha jiranaha, ba ta cutar da makotanta da harshenta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya fil janna, wannan matar ai aljanna ce. Wato ashe kaga in aka samu kyautatawa tsakanin zamantakewa ta makoci da makoci, wannan ya fi mutum ya zama mai kiyamun laili, mai ainihin azumin nafila, amma baya kyautata makocinsa. Wancan mai irin waccan ta'ada, duk kiyamun lailinsa, duk azuminsa ba zai hana shi shiga wuta ba. Wannan kuma duk da baya da ayyukan nafilfilu, amma yana kyautata wa makocinsa, wannan zai zama masa hanyar shiga aljanna. Labari ko hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda yake nuna la'antar wanda yake cutar da makocinsa. Ya zo hadisin Abu Juhaifa radiyallahu ta'ala anhu, ce wani mutum ya zo ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kukan makocinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka fito da kayan ka zuwa a ƙofar gidanka. Ya je ya fito da kayansa, duk sanda mutane suka zo wucewa ta gaban gidansa, sai wannan fa ce ai makocinsa ne ya jawo gashi nan ya fito da kayansa ya wato a waje. Sai la'anci wannan mutum da yake cutar da mahaifinsa. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ya Rasulullah, ga fa abin da mutane suka yi maka. Ya ce wa malaka minhum, me suka yi maka? Ya ce ya Rasulullah, suna la'anta, suna la'anta. Sai Annabi ya ce da shi, faqad la'anaka Allah qabla an-nas. Abinda kake yi wa maƙocinka na cutarwa ya jawo maka Allah ma ya la'ance ka kafin mutane ma su la'ance ka. Ya ce ya Rasulullah, ba zan kuma ba. Wannan hadisi yana nan cikin al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari. To kaga ashe bayan mun ji irin waɗannan hadisai waɗanda suke nuna wajabcin a kyautatawa maƙoci, a guji cutar da shi, ya kamata ne a ce mun ci gaba da cutar da junanmu, mun ci gaba da cutar da maƙotaka. Amma abin mamaki sai kaga cewa a yau mutane ba su kula da haƙƙin maƙotaka ba. Mutum ya zo ainihin ya ajiye babban motarsa a ƙofar gidan maƙocinsa, ya rufe masa ƙofa, ba zai iya shiga da daɗi ba, ba zai iya fita da daɗi ba. In yayi magana kuma ya ji ba daɗi, ko ainihin ya zo ya haƙa ainihin kwatami wanda zai riƙa tara masa ruwa a ciki, ko ya riƙa zuba masa bola a ƙofar gidansa, ko ya kawo kayayyaki na ainihin barabarai na sauran kayan gine-gine ya zo ya tile a ƙofar gidansa, tare da cewa yana da damar ya ɗauke waɗannan abubuwa waɗanda ba su da amfani ya je ya zubar da su inda ya kamata, waɗanda kuma suke da amfani ya killace su inda ya kamata. Amma saboda rashin sanin haƙƙin maƙoci, sai ka samu wani maƙocin ma yana yi wa maƙocinsa sata. Babu satar da tafi muni kamar satar da mutum zai yi wa maƙocinsa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Miqdad ibn al-Aswad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa ma taquluna fi sariqa, me za ku ce game da sata? Suka ce Allah ta'ala ya haramta ta, manzon Allah ya haramta sata, za ka sata haramci. Sai Annabi ya ce la an yasriqa ar-rajulu min 10 abiyat Aisaru alaihi min an yasriqa min jarihi. Wato mutum yayi sata a gida 10 ya fi masa sauƙi, ya fi masa sauƙi sama da yayi sata a gidan maƙocinsa. Wato sata da ta maƙoci, ka saci kayan maƙoci ya fi muni, laifinta yana ninninkuwa wajen gida 10 sama da kai sata a wani guri. Ashe kaga duk wannan yana daga cikin ainihin abin da ya kamata a kula da shi. Kada maƙoci ya cutar da maƙocinsa, kada ya bar 'ya'yansa su cutar da maƙocinsa, kada ya riƙa sa kaɗe-kaɗe wanda zai cutar da maƙocinsa, kada ainihin ya barin yaransa suna shiga gidansa suna lalata masa abin hawansa ko injinansa, ko ya hana ainihin maƙocinsa hutawa lokacin da zai yi hutu, ya gayyato abokansa a yi ta hayaniya, maƙocinsa ya kasa samun sakat. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da yake cutarwa ne ga maƙoci. Don haka ya kamata mu lura da wannan, mu san girman haƙƙin maƙotakar da yake tsakaninmu. Allah ta'ala ya sa mu gane, ya ba mu gamdakatar, ya ba mu dacewa. Da wannan ne nake cewa wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.